Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, salati da aminci da tsira su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa musulmi, ‘yan uwa na addini, ta a wannan matsaya mai albarka, tunatarwa da kuma lallasa zukatan juna akan wasu ababe da suke wakana a yau. Dan uwa mai daraja da kake saurare na a yau, satin da ya gabata na yi hutuba akan falala ta Alkur'ani da darajar shi. Sai na so wannan sati na ci gaba ko na ɗora akan mi bayani akan ilimin da Alkur'ani mai girma ya ƙumsa. Sai dai wannan maudu'i da nake magana a yau, ganin mahimmancin shi uwa da tsada da kuma irin yadda zai amfane mu, sai naga ya kamata na gabatar da wannan maudu'i yan uwa. In ya so wancan maudu'i na Alkur'ani sai zamanto an biyo mu bashi akan haka. Yan uwa musulmi, wannan maudu'i da nake faɗa ba komai ba ne face tsadar rayuwa. Kaji yadda maudu'in yake. Zan so in buɗe mana da wata aya mai girma a cikin Alkur'ani. Allah yake cewa: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. A cikin Suratul Baqara Allah ce tabbas ya ku bayin Allah, tabbas za mu jarabce ku, kowa ya shirya. In dai zaka rayu a gidan duniya, Allah ce akwai jarabawa. Wannan jarabawa sai Allah ya bayyana ga irin yadda za ta kasance. Wani nau'i na tsoro, Allah ce da yunwa, ga tsoro, ga yunwa, ga talauci. Allah ce za a wayi gari cikin irin nau'in jarabawa za ku samu karamcin abinci, karamcin ɗiyan itace, za a wayi gari ana rasa rayuka, wato mutuwa za ta yawaita, insha Allah. Sai Allah ce wa bashiri sabiri. Amma duk da haka Allah ce Annabi Muhammad, ka yi albishir ga masu haƙuri. Allah ka samu daga cikin masu haƙuri. ‘Yan uwa, maudu'in da nake faɗa ko nake maimaitawa, nake jinjinawa, shine ghala'ul as'ar, wato tsadar rayuwa. Yau duk wani mai hankali mai rayuwa a wannan duniya, inda za ku yi magana da shi, zai ce maka rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada, uwa, abubuwa wanda ake amfana da su na yau da gobe, musamman ga talaka, za ga wannan abubuwa ne wanda suna da wahala a yau. Yana da kyau mu lallashi zukatanmu, ‘yan uwa, mu ba juna haƙuri, mu koma mu karanci addini. Wai mi addini ya yi tanadi ga irin waɗannan ababe? Me ya kamata a faɗa ma musulmi wanda haƙƙin shi ne, ‘yan uwa, ko shugaba ko malamai ko wanda suke faɗa a ji, su huto su ma al'umma bayani irin abin da yake wakana? Ga irin gudunmuwar da malamai suka bada akan haka. ‘Yan uwa, tabbas Allah ya nuna mana zai jarabce mu. Za a zo lokacin da mace-mace ya yi yawa. Wannan aya ce ake baka labari nan da shekara 1400 da wani abu Allah ya saukar da wannan ayoyin. Ya ce za a zo wani lokacin da mace-mace ya yi yawa, talauci, yunwa, rishin kayan itace, rishin albarka ta abubuwa. Allah ce amma duk da wannan ku yi haƙuri, akwai lokaci. Fa inna ma'al usri yusra. Allah ce duk inda kaga tsanani, to ku jirayi sauƙi a bayan shi. Jama'a, rayuwa ta yi tsada, abinci ya yi tsada, mutane suna shan wahala a yau. Rayuwar da ake, ɗan adam zai baka tausayi. Wani kilan shinkawa, yan uwa, yana mai tsanani. Abinda da muka sani irin 80, 99, dala 100, yau sai ka ji abin ya haura. Duba farashin irin su hatsi da dawa da su wake, akwai wanda zaka ji an ce baya taɓuwa, yan uwa, talaka ba yanda zai yi. To wannan nau'i ne na jarabawa. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. Ga kaɗan daga cikin abin da nake so in tunatar da mu. Abu na farko, yan uwa, kira ko shawarwari ga wanda suke shugabanni ko jagorori. Yan uwa, abin mamaki, a tsarin addinin Musulunci, duk wani wanda ya zama shugaba, wallahi babban abin da yake wajibi a karan farko ya sauwaƙe ma talaka wanda suke ƙarƙashin shi abincin da za su ci. Jama'a, duk duniya babu shugaban da ya kai irinsa Allah maɗaukakin sarki. Allah ya ba mu misali lokacin da ya sanya Annabi Adam a aljanna a matsayin shi na shugaba.
Ya ce ya kai Adamu, za ka zamna a gidan aljanna. Sai Allah ya ce inna laka alla taju'a fiha wala ta'ara. Ka zamna a gidan aljanna, amma ka sani, Allah ya ce a aljanna babu yunwa, babu yunwa. Ya ce kuma ba za ka tsare ta ba, ba za ka tozarta ba. Ashe wannan shi kamata, yan uwa, ga duk wanda yake shugaba, abu na farko ya yi tunanin yaya talakawan shi za su samu sauƙi wurin abin da za su ci. Jama'a, yau tunaninmu in bai wuce abinci ba, kar ku taɓa tsammanin wai za mu ci gaba a rayuwa. Tsari na bature, tsari na irin mulki na wannan zamani, shugaba yana hawa sai ga yana tunanin wani abin da yake nesa. Amma wannan labarin Ubangiji ne nake baka a matsayin shi na shugaba. Ya ce Annabi Adamu, za ka shiga aljanna. Sai ce inna laka Allah ta ju'a fiha wala ta'ara. Ga garanti, dan uwa, in ka shiga aljanna, Allah ce babu yunwa, za ka zamna cikin aminci, babu tsiraici, babu ishirwa. Wa annaka la tazma'u fiha wala tadha. Babu ishirwa, ba za ka sha wahala ba. Allah ce gida ne na ni'ima. Ashe yana da kyau shugaba, yan uwa, yana hawa yayi tunanin yaya za a samu hanyoyi masu sauƙi wanda duk wanda yake talaka zai ci abinci ya sha abin sha. Wannan shine abin da yake wajibi, yan uwa. Amma me duk zaka ga masu mulki irin na zamanin mu, yan uwa, ba wannan ba ne tunanin su ha, wanda kuma a koda yaushe talaka yana shan wahala a wannan ɓangare. Yau ba ruwan talaka da kwalta mai kyau, yan uwa. Ba ruwan talaka da ce an mishi wani échangeur misali, hanyar sama, ba shi ba ne damuwar shi. Jama'a, mutumin da yake da larura bai ci abinci ba, kake tunanin yana ganin wani abin da zai burge shi a rayuwa? Da mu da 'yan bokonmu, duk lokacin da muka zamanto cikin talauci da yunwa, wala za ga tunaninmu takaitacce da yawa. Duk ƙasashen da suka ci gaba za ga sun yi ƙarhin abinci. Daga lokacin da al'umma ta yi ƙarhin abincin ci, abin sha, sai ta yi tunani mai kyau, masu iliminta za su ƙirƙiro abubuwa na amfani. To ka bani labarin al'ummar da bata yi ƙarhin abinci ba. Yau galibin mu haka muke Afirka ga baki ɗayan uwa. Mutumin da yake boko, in ya je boko ya koyo karatu, yan uwa, yana dawowa gida tunanin shi abin da zai ci. Mutum zai yi da karatu, jama'a, ya samu aiki, tunanin shi a rayuwa bai wuce wannan abincin ba. Shine kake ganin shugabanninmu ba su da aiki sai sace-sace, saboda yana tunanin kar ya faɗa cikin talauci, yunwa, sai saci abin da zai shekara 40 bai iya kashe wannan abin ba, saboda an bar shi da yunwa. Wannan shine tunanin shi a rayuwa. Allah ka shirye mu. Allah maɗaukakin sarki yake faɗa ga mutan Makka, yan uwa, ya ce falyabudu rabb hadha albayt. Ya ku ƴan Makka, me zai hana ku bauta ma ubangijin wannan ɗaki, Ka'aba kenan? Sai ce allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Ubangijin da ya ciyar da ku daga yunwa. A Makka, jama'a, babu lamarin yunwa, babu zancen yunwa. Aya ce ta Alkur'ani, gashi ana karantawa. Allah ce mu muka ciyar da ku, me zai hana ku bauta ma Allah? Daga lokacin da ka huta daga matsalar yunwa, yan uwa, sai ka yi tunanin wani abu daban. To Allah ya ce mu muka ciyar da ku daga yunwa, ba ku da yunwa, ba ku da matsala abinci, me zai hana ku bauta ma Allah? Wa amanahum min khawf. Allah ya ce Allahn da ya amintar da ku daga tsoro. ‘Yan Makka, yana da kyau ku bauta ma Allah. Ku Qurayshawa, me kuke nema a duniya? Allah ya raba ku da matsalar yunwa, Allah ya raba ku da matsalar tsoro. Allah ce ku bauta ma Allah. Wannan shine abin da yake wajibi akan ku. Jama'a, me yasa na kawo waɗannan ayoyi? Ashe yana da kyau duk wani shugaba yana hawa yayi tunanin wasu hanyoyi ne za a sauƙaƙa ma talaka na samun abincin da zai ci, rayuwa da daɗa, ko da ba 100 saman 100 ba, a kwatanta. Wannan shine abin da yake wajibi. Da haka kira zuwa ga shugabanni, wala duk wani wanda yake jagora, yan uwa, duk wani wanda yake da faɗa aji, talaka yana cikin halin haƙula'i, yana buƙatar abincin da zai ci. Me za mu tar da Allah a matsayinmu na jagora? Jama'a, Umar ne ce nakan yi yawo da daddare saboda na ji talakan da yake fama da talauci ko da rashin lafiya. Umar wa zai riƙa yawo a garin Madina a matsayin shi na shugaba, ya ce ina tsoron wani ya kwana da yunwa, gobe kiyama Allah ya tada ne tambaye ni akan haka. Ashe a addinance, inda mu musulmai ne, duk wanda ya samu jagoranci mulki, abu na farko ya samu hanya wadda zai sauƙaƙa ma talakawa su samu abin da za su ci. Da haka, ɗan uwa mai daraja, wala ko a gidanka a matsayinka na jagora, ka yi ƙoƙari ka hi ƙarhin abincin ci, ka yi ƙoƙari ka ba da gudunmuwa, ka yi ƙoƙari ka zamanto mai tattali. A ce ɗiyanka, matanka sun hi ƙarhin mai abincin da za su ci.
Wani sahabi ya tambaye, ya Rasulullah, me haƙƙin ɗayan mu akan haƙƙin matar ɗayan mu akan shi, haƙƙin mata akan ɗan uwanmu? Manzo Allah ya ce an tut'imaha iza ta'imta, duk lokacin da ka ci abinci kai ƙoƙari ka ciyar da ita. Wannan shine haƙƙi, yan uwa. To wannan shine kira na na farko, yan uwa. Allah ka sa sako ya je inda ya dace. Abu na biyu, masu hannu da shuni, kiran mu zuwa ga masu hannu da shuni, ko ka ce 'yan kasuwa. Yana da kyau duk wani ɗan kasuwa a yau ya ji tsoron Allah. Jama'a, duniya muke zawa babu komai, duk abin da muka tara wallahi anan za mu bar shi. Yau za ga ana fama da 'yan kasuwa suna ƙara farashi na kuɗaɗen abubuwa. 'Yan uwa, mutumin da ya sayi abu a da da farashi mai sauƙi, amma yanayin rayuwa wai a wannan lokaci zai yi amfani da dama so yake tara arziki. Ina za ka da arziki, ɗan uwa? Ka sauƙaƙa ma ɗan uwanka musulmi. Yau musulmi yana cikin talauci, yana cikin yunwa. Akwai abin da ya kai aibi kamar a ce ga ɗan uwanka yana fama da yunwa da talauci? Wani irin daɗi ne arziki zai maka? Masu hannu da shuni da masu kuɗin cikinmu musulmai, wallahi ku ji tsoron Allah. Manzo Allah yake cewa inna tujjara yub'athuna yawmal qiyamati fujjaran. Lalle 'yan kasuwa in ba su yi taka tsantsan ba, gobe kiyama sai sun tashi a matsayin mai fajirai, in ji Annabi Muhammad, malalata. Ya ce illa man ittaqallah, sai dai wanda ya ji tsoron Allah, wanda ya ji tsoron Allah wa barra wa sadaka, ya bi Allah, ya kiyaye dokar Allah, sannan yake ƙoƙarin mi kyautatawa a cikin siye da saidawar shi. To ba ni labarin ɗan kasuwan da jira yake kullum farashi ya hau, ya ƙara kuɗin abu. Jama'a, kai ka ce ba musulmai bane. Yanzu azumi ne ya wuce, ka duba yadda ake tsananta ma musulmi idan azumi ya kama. Wani abun kai ka ce zai dawwama har abada, amma ɗan lokaci ne, amma a lokacin za a sa tsada, musulmi ya rasa inda zai sa ran shi. Akwai abun da zaka haramta ma kanka sai bayan Ramadan a matsayinka na musulmi. Jama'a, me zai hana a samu ɗan kasuwa da zai riƙa sabke farashi duk cikin Ramadan a daidai wannan lokaci? Dan uwa, ka sani fa, su a wurin Kiristoci ba haka bane. In sallarsu ta zo, in ibadarsu ta zo, in shekararsu ta murna ta zo, a lokacin ake karya farashin abubuwa, Kirista ya ji daɗi. Amma kai ga musulmi da kake jira, kake jiran sakamako a gobe kiyama, sai ka riƙa musguna ma 'yan uwanka musulmai. Jama'a, yau wasu sun ɓoye abinci, jira suke lokacin da zai yi tsada. Me ya amfanin rayuwa a haka? A ce yau ga talaka ya je ya siya shinkawa kilo ko rabin kilo, kuɗin shi bai kai ba, haka zai koma gida da ɗiya, 'yan uwa, abin tausayi, da mata, sai dai ya kwana da yunwa. Me amfanin arzikinka? Abu na biyu daga cikin kira zuwa ga masu hannu da shuni, yan uwa, al-ihtikar. Shine akwai abin da ake kira ihtikar da Larabci, ɓoye abinci a bar shi sai lokacin da ya yi tsada. Ka ji sunan shi da Larabci. Manzon Allah yake cewa la yahtakiru illa al-mukhti, ba wanda zai riƙa ɓoye abinci sai lokacin da ya yi tsada ya huddo ya saida, face malalaci a cikin mutane. Ka sayi abu dala 80, jira kake kai 300, ka ɓoye. Wa kake so ka musguna ma? Ɗan uwanka. La'alla ɗan uwanka ne na jini, la'alla ɗan uwanka ne na addini, makusancinka, garinku guda, alƙur'aninku guda, addininku ɗaya, shi zaka cutar da shi. Ina zaka da wannan dukiya? Yau duk abin da ka samu a nan duniya zaka bar shi. Sannan wannan musulmin da ka musguna ma, radda ka mutu shi zai raka ka makabarta. Mu ji tsoron Allah akan irin wannan tsari, yan uwa. Manzon Allah ne yace la yahtakiru illa al-mukhti, ba mai taskance abinci sai yayi tsada ya huddo ya saida, banda malalaci mai saban Allah. Wasiya ta uku, i'anatul fuqara. Yana da kyau duk wanda suke da arziki a yau su huddo arzikinsu, yan uwa, su taimaka ma talakawa. Yau lamarin taimako, ba wani musulmin da yake jira a bayyana mashi falalan taimako a addini, don mun san haka. Amma ka zo ga yadda mutane suke taskance arziki. In kana so ka gane haka, je ka samu unguwar da ake tada gini, za ka yi mamaki a ɗan ƙanƙanan lokaci ka ji an ce an kashe miliyan 40, 50, 60 a ginin da bai wuce wata 3 ko 4 ba. Mutane suna da arziki, jama'a. Amma ga 'yan uwanmu nan suna mutuwa. Jama'a, akwai mutumin da a yau matar shi zata hwaɗa ta mutu, duka ordonance yin maganin bai wuce jika 5 ba. Haka muke rayuwa a yau. Akwai mutumin da ɗiyan shi za su haɗu masassara, dala 100 da zai sai magani baya da ita.
Amma a daidai wani lokacin muna nan muna tara dukiya. Mu taimaka ma talakawa. Manzan Allah yake cewa ku tabbatar da cewa waɗannan talakawa kun taimaka musu. Sai ce fa innama turzaquna bi du'afaikum, ku sani Allah yana arzita ku ne dalilin talakawa. Yau ashe ɗan adam yana samun arziki ta dalilin me? Talakan da yake rayuwa da shi. Yau za ka yi mamaki Allah ya ba mutum arziki, la'alla in shekara 200 zai yi ba zai iya kashe wannan kuɗin ba. Me kake da su? Ka nemi aljanna ɗan uwa, ka taimaka, ka yi alkhairi, ku huddo abinci ku raba ma bayin Allah. Musulmi ya riƙa kwana da yunwa ‘yan uwa, babu abinci. Musulmi ‘ya'yan shi sun mai kuka, ba su da abincin da za su ci. Me za ka tar da Allah a matsayinka na makwabci ko ɗan uwa, alhali ka bar ‘yan uwanka a cikin hali na ƙasƙanci? Allah ka shirye mu gaba ɗaya. Daga cikin tarihin Uthman bin Affan, wannan sahabi da kake ji yawanci cikin lamarin dukiya ana ba da labarin shi. Wani lokaci an shiga irin wannan hali na tsananin rayuwa yan uwa, kawai sai ga maka Usman radiyallahu anhu ya huddo raƙumai 100 abin hawa da kowane raƙumi da abinci ya kawo garin Madina. Ya ce wannan na yi shi ne don Allah a raba ma talakawa. Ina masu dukiya mai uwa? Me yasa kake tunanin a matsayinka na mai dukiya wai zaka shiga aljanna da sallah da azumi kawai? Jama'a, kowa Allah yana bashi irin tashi dama. Kai mai ilimi, Allah ya baka mabudin aljanna ta hanyar iliminka. Kai mai fasaha, mai dubara, mai wadata, kowa Allah zai bashi dama ne. Yaushe zaka bar al'umma cikin wahala, cikin talauci? La'alla wasu makusantanka ne, la'alla wasu danginka ne. Mu yi ƙoƙari mu taimaka. Kira na uku, yan uwa, zuwa ga talakawa. Idan aka ce talaka, ba ana nin wanda bai da komi ba. Talaka a matsayin wanda yake ƙalƙashin jagora. Kenan mun yi nasiha ga shugabanni, mun yi nasiha ga masu hannu da shuni, masu dukiya. To yanzu in muka dawo a addinance wurin wanda suke talakawa, duk wanda yake ƙarƙashin shugaba, abu na farko asabarul jami, ku zamanto masu haƙuri, kyaukyawan haƙuri. Saboda mi? Fa inna ma'al usri yusra. Duk yanda rayuwa ta yi tsanani, akwai lokacin da Allah zai warware ta. Allah bai tsara duniya ba jama'a akan a tsaya akan mi tsari guda ɗaya. Ba yanda za a ce kullum wahala ake sha, haka kuma mi ba yanda za a ce kullum daɗi ake ji. Allah bai yi duniya a haka ba. Mu yi haƙuri, mu san da kuma Allah ne ya jarabce mu akan haka. Allah ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata halitta da Allah zai halitta face arzikinta a wuyan Allah yake. Allah shi yake arzita mu, kuma tabbas Allah zai arzita mu. Wanda ya dogara da Allah ya huta, yan uwa. Nasiha ta biyu, ruju' ila Allah bitauba. Yana da kyau talakawa, duk wasu wanda suke kalkashin jagora, mi gaugawa mu koma zuwa ga Allah, mu tuba yan uwa, mu yawaita tuba da istighfari. Saboda kaga irin wannan tsanani na rayuwa, wala ba abin da ya isa ya warware shi banda tuba da istighfari. Ku daina tunanin shugabanni, la'alla shi ma shugaban in ya hau bai san taga ina zai fara ba. Mu riƙa tuba, mu koma zuwa ga Allah. Allah ya ce wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah ya ce ku riƙa gaya musu, ku riƙa istighfari, ku riƙa tuba, innahu kana ghaffara, ai Allah mai karɓar tuba ne. Yace in kuna tuba, yursilis samaa alaikum midrara, sai Allah ya sabkar muku da ruwan sama, ku samu arziki, ku samu abinci. Wa yumdidukum bi amwalin, in dukiya kuke so, Allah ce in kuna istighfari zan ba ku dukiya. Kenan mu lazamci istighfari yan uwa, mu koma zuwa ga Allah duk lokacin da bala'i ya sabka. Wala ba abin da yake warware wannan bala'i banda istighfari. Allah ka taimake mu akan haka. Akwai wani daga cikin magabata ana kiran shi Bahlul bin Amr. Sai aka ce mai wannan bawan Allah, inna si'ra qad ghala. Malami ne babba. Aka ce wai rayuwa ta yi tsada, abubuwa komai baya taɓuwa. Faƙala, bari ku ji abin da malamin yake cewa, wallahi ma ubali, ya ce wallahi ba ruwana, laukana addinar bidirham, kai ko da ma a ce yau duk abin da ka taɓa yana da tsananin tsada. Ya ce inna lillahi alaina an na'budahu, lalle Allah ya ɗora mana mu bi shi, mu mishi da'a, wa inna alaihi an yarzuqana kama wa'adana. Shi kuma Allah ya yi alƙawalin in dai za mu bi shi, Allah zai arzita mu kamar yadda ya mana alƙawari. Kenan mu koma zuwa ga Allah, mu tuba, mu yawaita istighfari. Abu na ƙarshe a matsayin shawara ko kira, tajannubul ma'siya. Yana da kyau mu nisanci saban Allah. Jama'a, saban Allah yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo mi bala'i a cikin al'umma. Mu riƙe da kyau, saban Allah da wasu daga cikin mu suke yi, wallahi yana ɗaya daga cikin abin da yake kawo bala'i a cikin ƙasa. Allah ce wa ma asabakum min musibatin, ku sani ba wata masiba da za ta same ku, fa bima kasabat aydikum, abin da hannayenku ne ke aikatawa. Hannunku ku ne da kanku kuke jayo abin. Allah ce wa yafu an kathir, duk da wa Allah yana afuwa, duk da Allah yana kawar da kai akan abubuwa masu yawa. To saban Allah yayi yawa a yau. Sihiri, kaga mutum yana rayuwa jama'a, yau an mai sihiri an haukata shi. Wani yana kasuwa an raba shi da kasuwar shi, wani an hana shi ya ji ɗanɗanon rayuwa da iyallan shi saboda sihiri. To haka duk zaka same mu a yau, duniyar musulmai ba abin da muka lakanta banda mai sihiri wa juna. Yaushe muke tunanin Allah zai kawo rahama? Kai yanzu ka haukata mutum, ka sa shi ya rasa hankalin shi, ya rasa rayuwar shi. Mata ce a mata sihiri a haukata ta. Jama'a, a haka muke tunanin rahama Allah zai ta sabka? Dole sai mun ji tsoron Allah, dole sai mun kiyaye saban Allah. A yau irin wannan al'ummar tamu jama'a, zaka samu mutane suna sayan kayan sata. Mutum ne yana zamne jama'a, aiki yake ko sana'a, amma wai me sana'a shi? Wani yaro ya je ya sato kayan wani shi ya saya. A yau zaka samu al'umman musulmi wanda suke zina da matan aure. Ka gaya mun wata irin al'umma ce wannan? Ya muke tunanin rahama za ta zo? Dole sai mun canza yan uwa. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah ba zai kawo canji ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ce sai in ku da kanku kun canza. Allah ka ba mu ikon canzawa. Allah ka tabbatar mu akan wannan addini, ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka kawo sauƙi a cikin wannan rayuwar tamu. Allah ka kawo sauƙi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.